والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا مولانا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin ranar Lahadi 9 ga watan Ramadana, hijirar shugaban mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya yi daidai da 9 ga watan 3 miladiya 2025. A dai wannan masallaci mai albarka da yake ƙofar gidan Alhaji Sani a nan titin Lamido Kiristan, kusa da gidan rediyon Express. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da yake ƙara ba mu lafiya da lokaci domin tunatar da kayanmu a cikin littafinsa mai daɗi. A dai wannan littafi mai albarka a tafsirin Alƙur'ani mai girma na makarantar Ramadan. Kamar dai kullum muna ƙara maimaitawa, muna ƙara tunashi da kanmu wannan mu'assasa ta mu mai albarka, wanda alhamdulillahi har kullum abubuwa na alkhairi Allah Tabaraka wa ta'ala yana kiran musulmi zuwa ga su. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam na kira zuwa ga musulmi su aikata alkhairi. Sannan kuma aka sanya masu kira da da'awa su zamanto masu kira zuwa ga addinin Allah, zuwa ga alkhairi na dukkanin abubuwa da za su zamanto alkhairi a tsakanin al'umma. A wannan mu'assasa ta mu mai albarka gabatar da taimako kamar yadda ta saba da kuma neman taimako daga gurin masu shi zuwa gurin wanda suke da buƙata. Allah Tabaraka wa ta'ala ya dace da mu. Kamar yadda jiya mun ja faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala kuma ba mu fassara shi ba, muka ɗan yi takaitaccen bayani wanda yau za mu tashi a dai wannan faɗi na Allah Tabaraka wa ta'ala. A rama in ya shirya, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin haƙƙin abin da ya shafi yaƙi. Wannan aya, kamar yadda malamai suka ce, ita ce aya farko wacce Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi magana akan yaƙi. Tunda shi yaƙi kafin a fare shi, kamar yadda muka yi bayani jiya, ya zamanto musulunci, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hadisi ya tabbata cewa farkon abin da ya fara zuwa daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewar lokacin da aka yi masa wahayi, kafin a yi wa shugaban sallallahu alaihi wasallama wahayi, ya kasance yana tafiya zuwa kogon Hira. A cikin kogon Hira yana bautar Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suka ce, to ya ba saukan masa da addini bai ke bautar Allah? To ai dama gidansu gidan addini sallallahu alaihi wasallama, gidan suna da addinin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, to a kansa ake yin bautar. Kaga kenan iyayen manzon Allah suna da addinin su, tunda a gurinsa, a gurin iyayensa da kakanninsa ya samu wannan addini, kuma aka ci gaba da jaddada shi har zuwa yayin jinkiri yayi sauraro Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko masa da nasa addinin. To shine Allah Tabaraka wa ta'ala, wanda Allah yana cikin kogon Hira, kamar yadda nasu ya nuna, sai mala'ika Jibril ya zo. Da mala'ika Jibril ya zo manzon Allah sai ya zo masa a siffa irin ta mutane. Wasu suka ce a wata ruwa ta nuna irin siffa ta mala'ika, amma dai mafi rinjayen siffa a irin siffar shine ta mutane ya zo masa, tun da farkon wahayi ne. Da ya zo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yake gaya masa, ya ce ikra ya sai na rasulullahi, ka yi karatu. Sai manzon Allah yake cewa ma ana bi qari. A bisa ladabi da malaman mu suke cewa, sai manzon Allah ya ce me zan karanta? A bisa ladabi da tsari sai manzo Allah ce me zan karanta? Ya ƙara ce masa ikira, kai karatu. Manzo Allah ya ƙara cewa me zan karanta? Har sau uku. Malaika Jibrilu ya matse manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, sai ya ƙara ce masa yi karatu a karo na uku. Malaika Jibrilu, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya jinkiri Da mala'ika Jibrilu ya karanta masa ya ce ikra bismi rabbikal ladhi khalaq har zuwa ayoyi 5. Wannan shine abu na farko da aka fara saukarwa manzon Allah. Daga nan sai manzon Allah ya shiga razani da firgici. Irin na ya ga wani abu ya same shi wanda shi bai taɓa samunsa ba. Wannan shine bada'u nuzulil wahyi, farkon fara saukar da wahayi. Daga nan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya koma gida, sai yake gaya wa Nana Khadija, ko kuma sai ta ga yanayin manzon Allah ya canza. Sai yake cewa Nana Khadija, zammiluni zammiluni inni kashitu ala nafsi. Take yake cewa Nana Khadija, lulluɓe ni lulluɓe ni, domin ni ina ganin ina tsoron wani abu wanda ni ban taba ganin sa ba. To Nana Khadija dattijuwa ce. Sai ta dan ja da baya, sai ta dan zauna a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ta dan daga taguwarta, ma'ana ta dan daga rigarta. Wai a hikimar haka, idan ita a tunaninta, tunda ta san akwai mala'iku, akwai kuma shaidanu, ma'ana aljanu. To sai ta jarraba irin hikimar take so ta bambance menene. Wai idan shaidan ne zai yi nufin ya wato ainihin rinjayi manzo Allah har zuwa ga ya bukace ta sallallahu alaihi wasallam. Idan ko ba haka ba ne, to ita a cikin hikimarta ne za ta auna ta gano me. To shikenan sai ta haka, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama Jibrilu ya tafi daga barinsa gaba ɗaya. Sai manzo Allah ya dawo yanda yake a kafin mala'ika Jibrilu ya zo. Sai na Khadija ta ce, to tabbas wannan al'amarin naka mai girma ne. Akwai wani malami wanda yake dan uwana Warakatu dan Nauku, shi gurinsa ya kamata mu tafi. Shikenan sai suka tafi gurinsa. Da aka je sai manzo Allah yake gaya masa ga irin abin da ya gani gashi. Sai wannan malami ya ce, ai wannan ba wani ba ne, namus, ma'ana mala'ika Jibrilu ne, wanda ya zo wa annabi Isa, wanda ya zo wa Annabi Musa, wanda ya zo wa annabi Dawud, duka da ya faɗa. Ya ce kuma tabbas wannan alama ne na kai annabin ƙarshen zamani ne. Da ina nan sanda za a aiko ka, ma'ana a ce ka fara yaƙi ka yaɗa addinin Allah, da ni ne a gaban wanda zan taimake ka. Lokacin ya tsufa, shi kuma yana kan addinin nasaranci, masihiya kenan, wanda kuma a lokacin shine addini wanda malaman masihanci sun taho guraren da yake guraren duwatsu, dama suna jinkiri, an ce musu ƙarshen annabta wanda zai zo shine zai zo gurin da yake mafiya duwatsu, daga nan kuma zai tashi ya koma inda ya fi ko'ina ma duwatsu, shine daga Makka zuwa Madina. To sai wannan malami sai yake faɗa masa, ya ce ka kwantar da hankalinsa, ka kwantar da hankalinka, babu abin da zai same ka. To shikenan suka koma gida. Da suka koma sai na Khadija ta ci gaba da kwantar manzo Allah hankalinsa, cewar ka kwantar da hankalinka, innaka latasulir rahim, wallahi kai mai sada zumunci ne ya rasulullahi, wallahi kai mai taimakon maraya ne, wallahi kai mai taimakon marashi ne, wallahi kai mai kaza ne, kai amintacce ne, kai baka cin amana. Duk ta dinga wato kwantar masa da hankali. Kaga mata masu hankali kenan. Haka ake son mace ta kasance duk lokacin da mijinta ya shiga wani damuwa, ta yi ƙoƙarin dawo da shi da gwalagwalan kalamai masu daɗi. Amma yanzu matan mu za ga lokacin da ka shiga tayin hankali ta zancen anko ta kima. To shikenan sai na Khadija ta gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ci gaba da dawowa ainihin yanda yake sallallahu alaihi wasallam. To shikenan bayan haka ana Nana nan sai kuma Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da aka ci gaba da saukar mai wahayi. Sai aka saukar da ya ayyuhal muddassir qum fa anzir wa rabbaka fakabbir. Ya kai wannan mai lulluɓa, tashi kai wa'azi. Kaga wannan shine na farko, shi ma kuma wa'azin a gaba gaba ce. Na farko sai aka ce kira 'yan gidansa. To kamar yadda muka faɗa jiya, sai manzo Allah ya fara bi ahli, ya fara da 'yan uwansa. Malamai suka ce duk lokacin da zaka fara da'awa, ma'ana wa'azi, ka fara ta gida. Kafin gida kuma ka fara da kanka, ka yaƙi kanka daga shedan. In kai haka sai 'ya'yanka, matanka, 'yan uwanka, ƙannanka da yayyanka duk sai ka dawo da su. Duk da shi sha'anin wa'azi da da'awa yana da wahala, wanda za su fi kowa ya tsaka su ne 'yan uwanka.
Na jikinka na kusa da kai, sawa'un ƙannanka da yayyanka, su ne za su kowa kyamatarka a lokacin da kake cewa a zo a bauta ma Allah, kar a yi saba Allah kaza, kar a yi kaza, to su za su kowa ya kaka. To shikenan manzo Allah ya fara da ahalinsa. A lokacin da ya dawo daga wannan wahayin da Jibril ya zo masa, sai ya zo ya gaya na Khadija, sai na Khadija ta karɓa addinin Allah. Na Khadija Allah ya ƙara mata yadda. Shikenan bayan ita sai Sayyidina Ali, tunda yana cikin gidan shi ma a lokacin yana ƙarƙashin kulawar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Shikenan bayan haka a yara bayi sai Zaidu dan Harisata, sai Bilalu, haka a manya sai Sayyidi Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda. To kaga wannan haka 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 addini ya ta yaɗuwa, ya ta yaɗuwa. To daga nan sai aka ce a fita kuma fili, a je a yi da'awa, a je a kira kowa da kowa. Da aka tashi sai manzo Allah sallallahu ya hau duwatsu, ya hau dutsen Safa, wata ruwayar Marwa, wata ruwayar dutse da yake bayan kusa da kai. Shikenan sai ya kira, yake tambayar su, yake cewa ya banu Abdul Muttalib, ya kirawo dukkanin wannan dangin ashiratihi, ma'ana danginsa, ya ce musu da zan ce muku ga wani wata runduna nan ta taho ta yaƙe mu, ta kawo mana yaƙi, za ku gaskata ni? Sai suka ce eh, za mu gaskata ka, tunda dama ba a taɓa samun ka da ƙarya ba, ba a taɓa samun ka da yaudara ba, duk wannan abubuwan ka kuɓuta daga barinsu, to dan me ba za mu gaskata ka ba? Sai ce to ni annabi ne, Allah ya aiko ni. Ɗan uwansa babbansa Abu Lahab ya ja da baya, ya faɗi maganganu na rashin ɗa'a wanda suke masu girma masu muni, wanda shi ma Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa martani, ya tsitsine masa albarka, Allah ya tsine masa. To saboda haka sai manzon Allah sallallahu alaihi ya ci gaba da da'awarsa. An fara da dangi, sai aka fara fita kuma daga nan ana kiran yan waje su ma. Shikenan ana Nana nan sai kiran ya ci gaba da yaɗuwa. Bayan manzon Allah ya kiraye dangi da kuma na mutanen garin Makka, sai kuma wanda suka shiga musulunci suka fara karɓar hukuma, suka fara karɓar azaba. Har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ma ba ƙyale shi ba, dan har mahaifar raƙumi an ɗauka an yaba wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk akan wannan addinin da Allah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama an ci mutuncinsa sama da yadda baka tunani. Wata rana a lokacin da Abu Jahil suka yi nufi suka je Darun Nadwa, suka tattauna cewar za mu zo mu samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana sallah, mu hulla masa mahaifar raƙumi. Na farko da aka yi, saboda ba su sanar ba, suka je suka yi, Allah ya ƙyale su. Na biyu kuma sai aka yi hila cewar ai za a zo idan Annabi Muhammad, idan Muhammad na sallah a cikin Ka'aba, za a ɗauki mahaifar tsohon raƙumi a hulla masa. Idan aka hulla masa shikenan aka ce haka ne, eh to Allah ya ce to shikenan, tunda abun ya zama na haka, to ni ma bari in yi hila. Allah ya ce falyad'u nadiya, ko kai Abu Lahabin, ai Abu Jahilin, ka je falyad'u nadiya, ka kirayi yan club ɗinka, sporting ɗin naka masu taimaka ma, ka je ka kira su. Sanada'u zabaniya, Allah ya ce ko kuma za mu kirayi mala'ikun mu zabaniyawa. Malamai suka ce su ne masu koriyar tuta da koren rawani da koren mayafi, rundunar mala'iku ce mai zaman kanta, manya-manya. Allah ya ce mu za mu turo su. Sanada'u zabaniya nasiyatun, Allah ya ce khalibatun kadi'a. Idan aka tashi, Allah ya ce za mu sa su kama makwarkwaduwar kansa. Mala'ikun kuma sun tashi sakowa, za su sako, kowa na ganin su, tun da dama an taru a cikin Ka'aba, kowa zai gan su. Idan sun zo ba komai za su yi ba, za su tattaka, za su kakkaba waɗannan waɗanda suka zo ya ba manzan Allah mahaifa ta rabu. Direct kuma inda za a yi da su sai wutar jahannama, saboda sun tabo ɗan gatan Allah sallallahu alaihi wasallam. To shikenan sai wannan suka ji tsoro, suka kasa. To ana nan wancan na biyun da muka faɗa kuma wanda suka wulla mai ba su faɗa ba, ba su sanar a gari ba. Shi yasa dama Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, la yuhibbu Allahu al-jahra bi su'in min al-qawli illa man zulima. Allah baya son bayyana abin da yake na alfasha, Barna, mutum ya barna ya fito yana ni ne barna kaza, ko kuma mutum ya ringa bayyana barna kaza, Allah baya son wannan. To su ma saboda na biyun ba su bayyana ba, sai suka je suka jefa manzon Allah. Wannan kuma shi ma darasi ne daga cikin darussan rayuwa. Na Fadima, Allah ya ƙara mata yadda, sai ta zo ita ce ta cire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, saboda kowa yana jin tsoron ya cire, ita ta cire wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To bayan nan sai abin da ya faru na ita matar shi Abu Lahab, ita ma ta dinga zuwa neman manzon Allah. Ga sai na Bakarin a cikin Ka'aba a gefen suna zaune da manzon Allah da sauran wasu daga sabon manzon Allah. Sai ta zo tana nema, take cewa ya ibna Abi Quhafa, aina Muhammadin? Ya kai dan Abi Quhafata, sai da na Bakarin kenan, ina Muhammad yake? Annabi Muhammad yana zaune a gefe fa, gashi ba a gabanta, a ba ta gan shi ba sallallahu alaihi wasallam. Sai na Bakarin abin ya bashi mamaki, ce gashi kina kallon sa, ce a wani ba gani ba sallallahu alaihi wasallam. Shi ne ta bar sako ta ce in ka gan shi ka gaya masa kar ya bari mu haɗu da shi. Ai ba za ma su haɗu da shi ba, shi dai aljanna ita za ta yi, wuta wa ake ta ita sallallahu alaihi wasallam. To daga nan haka abin ya ta tafiya, ya ta yaɗuwa. Lokacin da aka zauna, manzo Allah ya shafa shekara 13 a cikin garin Makka ana kira a zo a bauta ma Allah. Wannan shekara 13 sai da aka samu shekaru 8 ko 9 manzon Allah aka sanya hinge tsakanin sa da tsakanin al'umma. Aka yi wani alkawari tsakanin sa ma da danginsa da sauran mutane, ba aure ba aurarwa, ba siye ba siyarwa. Aka jefa manzo Allah cikin tasku da tsanani wai saboda addinin Allah. To dan Allah Tabaraka wa ta'ala yana rarrashin manzo Allah, ba a ce ayyaki ba. Wanda suka musulunta sai suke cewa ya Rasulullahi, wai shin ba za a yi mana izini mu yaki ba? Mu da muke da izza da ƙarfi lokacin da muke da kafirci, yanzu mun shigo musulunci kuma sai mai rauni. Musulunci alhali ka ce mana shine mai ƙarfi, mai izza, sai hakan ya zama kuma masomar rauninmu. Sai manzo Allah ya ce a Allah bai ce a yaƙi ba. To shine malam ya ja mana aya wacce Allah ya ce gashi a fara yaƙi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana yake cewa wa qatilu fi sabilillahi alladhi la yuqatilunakum wa la ta'tadu inna Allaha la yuhibbul mu'tadin. Allah ya ce wa qatilu, ku yaki ya kusa ban manzon Allah, ya sayyidina rasulullahi, fi sabilillahi, ku yaki saboda Allah, alladhina allan nan da yuqatiluna kuma ake yaƙar ku saboda kun yi imani da shi, wala ta'tadu, kada ku ƙetare iyaka a cikin sha'anin yaƙin naku. Inna Allah, hakika Allah Tabaraka wa ta'ala, la yuhibbul mu'tadina, baya son masu ƙetare iyaka. Malaman tafsiri suka ce wannan aya ita ce ta farkon lokacin da aka ce a yaƙi, yaƙoƙin da aka fara a farkon musulunci, farkon yaƙi da aka ce a sai da aka yi hijira sannan aka fara yaƙi. A Makka ba taɓa yin yaƙi ba, ba a taɓa yin yaƙi ba a garin Makka. Shi ma lokacin da aka yi hijira, kafin babban hijira an yi ƙaramar hijira daga garin Makka zuwa Habasha. Daga garin Makka zuwa Habasha, garin Najashi, sarki mai adalci. Manzo Allah ya ce ku tafi ku je ku zauna garin sa. Gashi ne ba musulmi ba, amma baya bari a zalunci. Ya je aka zauna a garin sa har lokacin da wasu aka tura mutum biyu suka kai munafincin cewar wai sun zo da wani abin da ba shi kenan ba. Ja'far dan Abdul Muttalib yayi wa wannan sarki Najashi bayani kuma ya fahimta, ya ce to wallahi daga yau ba zai, duk wanda ya ƙara kawo masa munafunci a kansu ba zai karɓa ba, kuma ya ba su dama su je su yi addinin su a cikin garinsa na Habasha, ba wani abu da zai same su. Haka kuwa suka yi addinin Allah. Daga baya kuma lokacin da su a aya ta cikin suratul Najm ta yin sujada ta sauka, sai sahabban manzo Allah suka yi sujada. Lokacin kafirai suna cikin Ka'aba, su ma sai suka yi sujada. Cikin ƙarshen suratul Najm ana yin sujadan nan, duk da a wata ruwayan nan ba sujada, amma a wata ruwaya akwai sujada. Shikenan ana yin wannan sujadar sai sahabbai suka yi sujada, sai mushrikai suka yi sujada. A da aka dago sai wannan ya kalli wannan, kai sujada, a yau kai ma ba kai ba. Wane ya kalli wannan, kai sujada, ai wa kai ma kai. Sai musatakayya. To shikenan su sahabban manzo Allah musulmai sai suka ɗauka cewar ai tunda mushrikai sun yi sujada to su ma sun sallama wa Allah.
Bari a tura sako na can Habasha kawai su dawo a ci gaba da addini. Ai da suka da sai suka ga abun ba haka ba ne. Da aka kama su ma azaba sai ta ninka ta da. To daga ƙarshe kuma daga baya sai wanda ba su ƙara so ba ka ce su juya. Daga ƙarshe kawai Allah ya ce to ma daga nan kawai a yi hijira a tafi Madina. Tun da can garin Madina ya musulman can sun fara ƙarfi. Ta dalilin da aka gano haka, idan da suka dinga tashi an yada musu addinin lokacin da suke zuwa abin da yake na wato lokacin aikin hajji. Addinin ya fara ƙarfi a nan Madina, ta yaɗu, addini ya ƙarfi. To wannan sai zama addinin Allah Tabaraka wa ta'ala ya ƙarfi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To wannan idan muka ɗauko abin da Malam Muhammad Rida ya kawo a cikin sirarsa a farkon da yake cewa al'iznu bil qital, ma'ana farkon izini da aka yi na yaƙi. Azana li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bil qital, an yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam izini ya fara yaƙi ne li isnata asharata, a dare na 12, kanat min shaharu safari, a ma'ana wato wani dare na wato 12 na watan Safar, as-sanatu saniya min al-hijriya, a cikin shekara ta biyu bayan hijira daga Makka zuwa Madina. Wa qad makasa an-nabi sallallahu alaihi wasallam ila uku fara Quraish 13 sana. Hakika manzon Allah ya shekara 13 yana kiran wato ainihin mushrikai na Qurayshawa su zo su musulunta. A ila na badal asnami, zuwa ga su daina bauta wa gumaka su faffasa su. Wa ibadatul lahi alwahid bi ghairi alqital Sabira. Manzo Allah sallallahu yana ga musu zuwa bauta Allah shi kadai, sai suka yi. Sai manzo Allah kuma ya ci gaba da haƙuri, Sabira, yana haƙuri bi ghairi qital, ba tare da yaki ba, tunda yana sauraron izinin Allah. Ala shiddati adal arabi fihim, a bisa tsananin hukumar da Larabawa suke gallaza musu. Lam yazdadu illa ta'atana wa ta'assufa. Manzo Allah bai gushe bai yana fuskantar tsanani da azaba da hukuma da shi da sahabbansa da gurinsu. Wa istihadu nabi wa ashabihi istihadan shadidan, an dinga tsanantawa manzon Allah shi da sahabbansa tsanantawa mai tsanani. Wa alja'uhum ila Hijr biladihim, tsananin ya kai har an tsananta musu da suka fara gujewa, suna ficewa, suna barin gidajensu. Wa taraku amwalahum, suna barin dukiyoyinsu. Wa kana sahabatu radiyallahu anhum ya'tuna ilayhi ma bainal madrubi wa mashdud fa yaqulu lahum. Sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan sun zauna a tsakanin wancan cutarwar, sai suka dinga zuwa gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna cewa isbiru. Sai manzo Allah ya ce fa yaqulu lahum, sai ya ce da su ku yi haƙuri, ku yi haƙuri, fa inni lam a'miru bil qital, ni ba a yi mun izini a ce in yaki ba, Allah bai mun izini ya ce in yaki ba, dan haka kuma ku yi haƙuri. Wa qala jama'atun min sahabatin minhum, daga ciki wasu sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga cikin su minhum Abdurrahman bin Auf, daga ciki akwai Abdurrahman dan Auf, babban sahabin manzon Allah. Wal Miqdad bin al-Aswad, da Miqdad dan Aswad, wa Qidamatu bin Maz'un, da kuma wannan sahabi na manzon Allah. Wa huwa abu Usman Maz'un bin Maz'un, dan uwan Usman ne dan Maz'un. Wa Sa'ad bin Abi Waqas suka zo suka ce ya Rasulullahi, ya ma'aikin Allah, kunna fi izzin, mun kasance lokacin a baya muna cikin izza, wa nahnu mushrikuna, lokacin ba musulunta wa mushrikai ne. Falamma amanna sirna azillatan, lokacin da muka yi kuma imani sai muka kasance kaskantattu, muna jin kunya saboda mun yi imani, kuma muna jin rauni a jikinmu, tare da cewar ba masu rauni ba ne a baya, mun kasance masu izza, masu ƙarfi. Fa'azilla na fil qitali haula'i, fi qitali haula'i, kai maza izini mu yaki waɗannan mutane ya Rasulullahi. Faqala, sai manzo Allah ya ce da su ku aidiyakum, ku kame hannayenku, anhum, daga barinsu. Fa inni lam umira bil qital, ni ba a yi min izini in yaki ba, ko bi qitali, ba a yi min izini in yaki su ba.
Kaga wannan shine musulunci. Ka zauna har abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta, ya kaddara. To tunda ba lokacin can ba ne, sai ka duba mai Allah ya ce a Qur'ani da hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ka dudduba mai malamai suka ce. Allah Tabaraka wa ta'ala ya saka dace. To wannan kenan. Daga baya ana wannan, ana wannan hali, bayan hijira sai aka yi yaki. To da aka yi yaƙin ma ba a fara manyan yakoki ba, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Hamzata dan Abdul Muttalib wata sariya. Wannan shine yaki na farko da aka fara fita. Shine yaki na farko da manzon Allah ya tura Hamzata dan Abdul Muttalib. Zakin Allah kenan. Wato shi gwarzan gwaraza ne, zaki ne wanda yake fasa taron kafirai. To sai manzon Allah ya tura shi a wato lokacin da ya zamanto hijira a lokacin a watan Ramadana, ga tsananin zafi ga kuma azumi. Ma'ana a cikin hijira na da a lokacin miladiya na da wato abin da yake na wato miladiya na da shekara 623 a wannan lokaci. Ita kuma hijira a wannan lokaci gaba ɗaya tana da wata 7. To sai shi Hamzatu dan Abdul Muttalibi ya jagoranci mutum 30 fi salasina rakiban min al-muhajirina. Manzo Allah ya hada ƴan muhajirai, ƴan Madina, ƴan Makka gaba ɗayan su, sai tura su zuwa ga wannan yaki. To bayan wannan sariya da aka je ma ita ma ba a yaƙin ba. Ba a yaƙin ba. An je amma ba a yaƙin ba. Sannan sai sariyatu Ubaidatu bin Harisa. Shi ma da aka tafi ba a yaƙin ba. Duk da wasu malaman suka ce an yaƙin, amma ba a yaƙin ba. Ita ma an yi ta a dai wannan bayan wata ɗaya biyu da aka yi na Hamzatu ɗan Abdul Muttalib, shi ma manzo Allah ya tura shi. Bayan ita sai kuma Sariyatu Sa'ad bin Abi Waqqas, ita ma aka je ba a gwabza ba. To amma wasu malaman suka ce da aka je an gwabza, wasu suka ce ba a gwabza ba. To da aka je ba a gwabza ba dai haka aka dawo tare da dukkanin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Su wanda aka je gurin nasu a gwabza sun gudu. Sun gudu, sun samu labari daga munafukai sai suka gudu. Sannan sai gazwatu wadi, gazwatu Widdad ko au gazwatu Abuwai, ma'ana wani wadi ne, ma'ana wasu gulbi ne, ƙauyuka ne guda biyu suna kusa da juna. To su ma sai su kuma da aka je an samu an kama wasu daga ciki, an nemi yardar wasu daga cikin shugabannin garin kuma sun amince, wanda kamar yadda malai yake cewa awwalu maqadir lati kharaja fiha bi nafsihi sallallahu alaihi wasallam, ita ce wacce manzo Allah ya fara fita da kansa. Sauran duk manzo Allah tura ya tura Hamzatu dan Abdul Muttalib, ya tura Ubaida bin Haris, ya tura Sa'ad dan Abi Waqas. A na huɗu kuma sai shugaba ya fita da kansa sallallahu alaihi wasallam. Da ya je a nan shine kamar yadda Zainul Abidina Ali ibn Husayn yake faɗa, dan Aliyu dan Husaini dan Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda baki ɗayan su, yake cewa kunna na alamu magazi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, mun kasance muna sanin yaƙoƙin manzon Allah. Ma'ana an ce magazi ko kuma gazuwa, yaƙi baya kasancewa gazuwa sai tare da shugaban yaƙin annabi. Ma'ana kamar yadda manzon Allah ya fita da kansa, to sannan ne yaƙin ya zama gazuwa, ma'ana ya zama cikakken yaƙin da manzon lokacin ya fita da kansa. To sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa. To sai wato Zainul Abidina yake cewa mun kasance muna sanin yaƙoƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kama na'lamu suwar min alquran, kamar yadda muke sanin surorin alqur'ani. Idan an ce ga sura kaza, ga sura kaza, yanda muka san su, yanda za a karanta daga Fatiha zuwa ƙarshe, daga Falaki zuwa Nasi, haka haka kowace sura, ya ce haka muka san yaƙoƙin manzon Allah. Ya fita yaƙi kaza da kansa, ya je yaƙi kaza da kansa sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka yake cewa, malam ya ƙara gaya mana yake cewa wani Isma'il bin Muhammad bin Sa'ad bin Abi Waqas radiyallahu anhu kana abi yu'allimuna al-maghazi was-saraya, ya ce mahaifina ya kasance yana sanar da mu magazi, ma'ana su ne wanda manzo Allah ya fita da kansa, wasaraya da kuma wanda ya tura. In an ce saraya jam'i ne na Wato sariya shine saraya da yawa kenan, sariya kuma guda ɗaya sallallahu alaihi wasallam wanda ya kasance yana tura kamar waccan da muka faɗa ta farko. To mun kasance mahaifina yana sanar da ni wannan. Wa yuqalu, yana cewa ya bunayya, ya ɗana, annaha sharafu aba'ukum, cewar wannan shine ɗaukakar iyayenku, fala tudayyu zakara, kada ku raunana ambatan yaƙoƙi ko saraya an faɗa. Idan an ce ga wani yaƙi da manzo Allah ya ku riƙe, ku dinga kishinsa, ku dinga tunawa da shi, kamar yadda za a ce ma a ƙasa akwai an yi yaƙin Biyafara, ko an yi yaƙin kaza, ko an yi yaƙin kaza, ko in soja yana baka labarin sun je yaƙin kaza sun, to haka su ma sahabban manzo Allah, sojojin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam suke ba da labari, sojojin da babu irin su, sojoji da suka ba da rayuwarsu saboda Allah, to suke faɗa, yake cewa ku kiyaye wannan. Fa awwala ghazwati karaja fiha sallallahu alaihi wasallama Wadan, shine farkon yaƙin da manzo Allah ya fita da kansa, shine wasu wurare Wadan. Wa hiya qaryatun jama'at min a'malil furu'i, ita alƙarya ce wacce ta tattara ayyuka guda biyu kala daban-daban, ta haɗa wannan aiki da wannan aiki, to ta tattara ayyuka daban-daban kamar yadda yake faɗa. Wa ba'dhum yusammiha ghazwatul abawa'i, wasu kuma suna cewa a'a, abin da yasa ake kiranta da gazuwa ba gazwatu Wadan take ba, gazwatu Abuwa'i take, ma'ana wasu ƙauyuka guda biyu, ƙauyen nan inda mahaifiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta rasu da ake cewa fi Abuwa'i, ma'ana ƙauyuka ne guda biyu suna kusa da juna, ma'ana ga ƙauyen ɗaya daga nan ɓangaren, ɗaya kuma daga can ɓangaren, suna kusa da juna. To shikenan, fa minhum, daga ciki, man adafa ila Wadan, daga ciki akwai wanda sun ci ai a gurin ana cewa wadin nan daban, wa minhum man adafa ila Abawai, wanda kuma suke cewa a ai sunan gurin Abawai. To wannan kenan. Kharaja Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi safar ala ra'as 12 shahran min al-hijra. Manzo Allah ya fita sallallahu alaihi wasallama da kansa, shine shugaban yaƙi, ba tura wani ba, sallallahu alaihi wasallama, a cikin wato 12 shahara, wata 12, min al-hijra, daga hijira, Yunaihi, ma'ana a watan Junairu ya fita sallallahu alaihi wasallama, miladiya tana da 623. Yuridu qiran li Quraish, manzo Allah ya fita dan taro wata wato ayari na Qurayshawa wanda suka je wucewa ta wannan guri, wanda dukiyar da suka fita yaƙi da ita, ma'ana suka fita fatauci kenan da ita, ita ce dukiyar da aka kwacewa sahabban manzo Allah lokacin da suka yi hijira daga Makka zuwa Madina. To sai manzo Allah ya ce bari mu fita mu je mu kwato wannan dukiyar mu dawo da ita. Malamai suka ce sauran yaƙoƙin da manzo Allah ya tura na baya kafin wannan, duk abin da aka fita yi kenan, an je a kwato dukiyar musulmai a dawo da ita. To wannan abin da ya faru kenan. To sai da aka fita, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya je da kansa. Bayan ya je da kansa, akwai ababen hawa na dawakai da raƙuma. Manzo Allah ya fita da kansa, ba a same su ba, sun tsere. Da suka tsere, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu labarin shugaban ko shugaban garin, shine Bakashi bin Amr Damri, sai rubuta masa wato ainihin risala, ma'ana wato sako kenan, ya tura masa littafin ta musulunci sallallahu alaihi wasallam. Shine abin da aka rubuta a littafin din: Bismillahir rahmanir rahim, hadha kitabu Muhammadur Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam li bani Dumrata bi annahum amanu ala amwalihim wa anfusihim wa anna lahum nasrun ala man ramahu bisu'in bi sharti an la yuharibu fi dinillahi ma bal bahru sawfati, wa anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idza da'ahum linasaru ajabu wa kana liwa'uhum abyad. Sallallahu alaihi wasallam da tutar safara sai rubuta musu wanda ya ce da sunan Allah mai rahama mai jin kai, wannan takarda daga shugaba take, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, Rasulullahi, manzon Allah ne, libani Dumrata, ga Banu Dumra, bi annahum, cewa su sharaɗin, amanu, su imani, ala amwalihim, Zuka dukiyoyinsu sun kuɓuta in dai suka yi imani suka sallama, wa anfusuhum, su ma sun kuɓuta, wa anna lahum nasaru, kuma idan wani yaƙi ya zo musu ko wasu abokan gaba suka zo za su yaƙe su ƙwace garinsu, za a taimake su, ba za a bari a ƙwace musu gari ba. Alamar ramahu, za a kiyaye su bisu'i, daga dukkanin wani mai cutarwa. Allah ya haribu fi dinillahi, sannan kuma su ma da sharaɗin ba za su yaƙi addinin Allah ba, za su yaƙi addinin Allah ba, za su haɗa kai da kafirai ko wasu ko mushrikai ko na Maka, tun daga shi an samu labari suna shigowa cikin su, to ba za su haɗa kai da su su yaƙi musulmai ba. Shikenan suka yadda da wannan, aka yi suka yi mubaya, suka yadda ba za su yaƙi manzon Allah ba, za su yaƙi addinin Allah ba. To wannan yaƙin manzon Allah na farko. Sai gazuwatu Badar ula, yaƙin Badar na farko wannan kenan. Sannan sai daga shi sai gazwatul Ushayr, gazwatul Ushayr, sai sariyatu Abdullahi bin Jahsh al-Asadi. Wannan ita ce a nan aka fara gubza, a nan ne aka fara yaƙi, yaƙin da ta kai a nan aka fara kashe kafiri saboda Allah. A nan ne kuma musulmi ya fara kashe kafiri saboda Allah a wannan sariya. Daga ita kuma sai wato ainihin gazwatu Badar Sani, ma'ana yaƙin Badar na biyu, wanda shine yaƙin da musulunci ya samu ɗaiɗaituwa da shi, ma'ana yaƙin da addinin Allah ya kai wuraren da har yau shine muke bautar Allah a kansa. Da yaƙin Badar ko musulunci ya samu ƙarfi, da yaƙin Badar ne Allah ya wa 'yan Badar alƙawari bayan mala'iku sun zo sun taimaka musu a yaƙin, wanda kamar yadda Qurayshawa a yaƙin sun fito su 1,300, sannan kuma sun fito tare da cewar suna da dawakai guda 100, wanda kaga gaba ɗayan musulmai da suka fito ba su kai haka ba, gaba ɗayan su 100 ne ko da 13 ne ko 300 ne, gaba ɗayan su yawan su bai kai ba. Allah kuma ya taimake su, ya ba su ƙarfi, ya ba su izza. Bayan ya ba su izza ya taimake su, bayan ya taimake su sai kafirci ya kare. Tun daga wannan rana cutar kafirci ta kare, musulunci ya samu ɗaukaka. To amma sai aka ƙara haɗuwa yaƙi na biyu kuma shine yaƙin Uhud. Nan kuma sai musulmai suka samu rauni saboda bijirewa maganar manzon Allah, sai kuma kafirai suka samu izza da nasara. Saboda su kafirai an gama cin su da yaƙi a yaƙin Uhud, sai aka ce da su manzo Allah dama kan a tafi su ma maharba kibiya, manzo Allah ya ce da su kar ku sauko, ko an yi nasara a kanku ko kun yi nasara kar ku sauko. To lokacin da su maharba kibiya suka ga sun yi nasara, wanda su kafirai sun fara guduwa, akwai rundunoni guda biyu, akwai rundunar Khalid bin Walid da ɗayan rundunar, sai suka fita da gudu, suka kewaye dutsen Uhud sai suka gudu. To a nan ne su waɗancan na kan duwatsu da suka ga an ci yaƙi sai suka ce bari mu sako ɗiban ganima. Suna sakowa ɗiban ganima, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama abin da yake ji sai ya faru. Sai wannan kafirai sai suka yi kwancan bauna, suka kewayo ta bayan dutsen suka karwa musulmi. Yaƙin ya kazanta, abu mai daɗi ba, wanda insha Allah a wata gabar za mu bayanin sa. Amma Sa'adu dan Abi Waqas shi dama tun kan ba a fara yaƙin ya ce to tun da manzo Allah ya faɗa haka, to ni ko me zai faru sai dai faru. Sai ya samu wato mayafinsa ko abin da yake ɗaure wannan ɗinsa, sai ya ɗaura kafarsa, ya ɗaure ta ta magaugau, ya haɗa ta da duwatsu ya ɗaure, ya ce ko me zai faru tun da manzo Allah ya ce kar mu sauka, ni ba zan sauka, sai dai ko me zai faru ya faru. To a nan ku aka wa'adinsa ne kaji bayan Allah. To wannan karya maganar manzon Allah shine karya yaki. Kaga kenan maganar manzon Allah daidai take da maganar idan Allah da ya ce adibullaha wa adibur rasul, abu Allah abu manzon Allah. Kaga a nan da manzon Allah ya ce kar a sauka, da aka sauka sai fushin Allah ya samu wa sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi.
Yasa ake son duk sanda aka ce ma Allah ne ya ce wannan, ka tsaya a kai. Duk sanda aka ce manzan Allah ne ya ce wannan, ka tsaya a kai, kar ka sauka. In ka sauka, ka karya ka'ida. Allah ya sa mu dace. To wannan su ne daga cikin yaƙoƙi wanda mun ɗan yi bayanin su ne a taƙaice don su zamanto matashiya, saboda idan muka shiga cikin yaƙoƙin suna da yawa, kuma abubuwan da ya faru suna da yawa. To amma mun yi matashiya da wannan ne don ya zama idan aka yi maganar yaƙin amma san me yaƙi, tun da kara ita bayanin yaƙin ba san me yaƙin ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sai malam yake cewa a faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala da Allah ya ce wa qatilu fi sabilillahi, kun yaƙi saboda Allah, wannan ita ce ayar farko kamar yadda muke ta maimaitawa. Sai malam ya ce wala khilafu, babu saɓani fi anna al-qitalu kana mahzuran qabla al-hijra, cewar yaƙi ya kasance kafin hijiran manzon Allah abun gargaɗi da kar a yi ne. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da wasu ayoyi da yake cewa kar a yaƙi, yake nuna cewa a zauna a yi haƙuri. Allah yana cewa idfa billati hiya ahsan, duk abin da za su yi ma ka yi kariya, ka mayar musu da mafi kyawun abin da suka yi ma. Idan sun jefa ma mahaifar raƙumi, idan sun zage ka, idan sun wulaƙanta ka, in sun ma kaza, idfa billati hiya ahsan. Wannan wa'azi ne har gare mu. In wani ya cutar da kai, wani yana zaluntar ka, idfa billati hiya ahsan, ka yi mai kyakkyawa. Idan mutum ya jefe ka da dutse, ɗauki malmalar fara ka jefe shi da ita. Idan ya taba ya ji laushi, sai ka ƙara masa da nono ya haɗa ya sha, saboda tsabar kyautatawa. Shine abin da aka rawaito daga Annabi Musa zamaninsa, cewar idan mutum ya mare ka a dama, ka juya masa kuncin hagu. Amma wannan abu ne mai kamar mu. Wani ma ba a mare shi ba ma ya wannan mare na ga an mare shi. Yace to idan an mare, idan ya mutum ya ƙwace ma mayafinka, ka kwance kwarjallanka ka bashi. Haka haka ne abubuwa, idan aka yi abubuwa ga abin da za a yi. To wannan kenan. To sai Allah ya ce idfa billati hiya ahsan, idan sun ma mummuna ka mayar musu da kyakkyawa. Sannan Allah yake cewa fa afa anhu, kai yafiya gare su ya Rasulullahi, wasfaha, ka kuma kauda kai ga barin wautarsu ta jahilci ya Rasulullahi. Sannan Allah yake cewa wa ajiruhu, ka kaurace musu hajaran jamila, kauracewa mai kyau. Kaga bayan an yi haƙuri, an yi juriyar, an yi kawaici, sai Allah ya ce to a kaurace musu. Ko kaga mataki mataki. Sai Allah ya ce wa ajiru hajaran jamila, kauracewa mai kyau kyakkyawa. Eh, can kuma ana Nana sai Allah ya ce lasta alaihim bi musaitir. Duk abin da za su yi, duk abin da za su su ba wani abu da za su iya. Kuma Allah Tabaraka wa ta'ala mai iko ne akan ya halakar ma da su, kuma kai babu wani abu da za ka yi sai da izinin Allah ya Rasulullahi. To sai Allah ya ci gaba da hakurkurtar da manzon Allah. Yayin da manzon Allah kuma ya yi hijirar daga Makka zuwa Madina, sai me? Sai izinin yaƙi. Sai Allah ya ce wa qatilu, ka yaƙe su ya Rasulullahi, fi sabilillahi, saboda Allah. Alladina, wannan wanda ake yaƙar ku, qatilu lakum, wanda ake yaƙar ku da shi. Kamar yadda muka faɗa jiya, duk wani makirci da musulmai suke fuskanta, ka kalli ƙasar Falastinu misali, kuma ta yau ka kalli Siriya, abin ya canza aka daga Falastinu zuwa Siriya. To duk ba dan komai ba ne sai dan musuluncin da musulmai suka yi. Duk da su Larabawa suna da munafunci, munafuncin sai ya ke halakar da su. Munafuncin Larabawa mafi yawan lokaci ma ya fi na sauran mutane, ya fi na baƙaƙen fata, ya fi na tura, ya fi na kuma wannan. Su kuma da ƙabilanci wanda yake daɗa ja musu bala'i su Larabawa. Yanzu sun saki addinin da Allah Tabaraka wa ta'ala duk aka yi wannan gargaɗin. Za a ga yawancin ƙasashen da ba Larabawa su suke riƙe addinin, ga irin su Turkiya, su suke irin wannan abubuwa na addini. Kaga Turkiya ba Laraba ba ne, ko ba daula ce wacce an kafa daular musulunci, amma kafin nan ba daular musulunci ba ce, ba daular addini ba ce. To ire-iren wannan sai ka da irin su Najeriya, mu bakan fata, kaga an kawo addini. To haka haka sai Allah ya ce to a yaƙi saboda Allah wanda ake yaƙar ku da shi. To sai kuwa yaƙi ya kawo, kamar yadda muka yi bayanin kawai wasa. To An rawaito hadisi daga Sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, yake cewa hakika ayar da aka fara saukarwa saboda yaƙi ita ce uzina lil ladina yuqatiluna bi annahum zulimu, cewar ku yaƙi waɗannan wanda suke yaƙar ku, wanda suke yaƙar ku bisa jahilci da zalunci, a cikin suratul Hajj kamar yadda mun yi bayanin ta. Sannan yake cewa wa annal ayatal izna, cewar ayar da aka yi izini, inda ma nazalat fil qitali amma, an yi izini ne a yaƙin gaba ɗaya, liman qatala, da wanda ya yaƙe ku, wa liman lam yuqatila, ga wanda ma bai yaƙe ku ba, minal mushrikin, daga mushrikai. Wanda ya yaƙe ku, ku yaƙe shi, wanda ma bai yaƙe ku ba, ku yaƙe shi, ku kai addini, ku gwada masa ƙarfin musulunci. Tun da yanzu an yi Badar, musulunci ya samu ƙarfi, ko kuma kafin nan, to ku yi yaƙi tun da musulunci ya samu yawan jama'a. An je ina ne an kirawo al'umma su wasu musulunta, sun musulunta. An je ina ne an kirawo, addini ya ƙara yawa, jama'a sun ƙaru. Ko ina ya kewaye a duniya cewar an yi wani yaƙi wanda yake da suna Badar, kafirai an karya su, aka zo aka ƙara yin Fatahu Maka, wanda kuma daga nan magana ta ƙare. Ko ina ya zama musulunci ya ke, tun da aka karya kafirai suka fita da gudu daga cikin Makka inda suke takama da shi. Ya zama ya tashi daga gidan kafirci ya dawo garin musulunci. To daga nan shi kenan sai abubuwa suka ci gaba da yaɗuwa. Bayan wannan sai wannan bayan izini, to kaga daga nan wannan wasu malaman suka ce ai ta wannan aya ta farko ba ta yi magana akan yaƙi gaba ɗaya ba, ta yi magana akan sashin wani yaƙin ne daban. To amma dai wasu malaman suka ce a gaba ɗaya take yi. Sannan haka ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam aka fitar da shi ma ashabihi ila Makka, ya taho daga Madina zuwa Makka lokacin yaƙin Hudaybiya, ma'ana lokacin sulhul Hudaybiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya taho, da ya zo shiga garin Makka, sai a wani guri da ake a wani guri wanda ake kiransa da Hudaybiya, sai kafirai suka tara manzo Allah suka ce wai ba zai shiga cikin garin Makka ba. Yace ni ba yaki na zo ba, ba kuma iya tallan addini na ka ba, umara na zo, mai umara mu fita. Sai suka ce ba zai ba. Duk da haka garinsu ne ba, ɗan garin ne ba, su ne ma 'yan ainihin garin ma, kafuwar garin ma dalilinsa ta kafu sallallahu alaihi wasallam. Tun daga Annabi Ibrahimu ne Allah ya ce je kafa garin, dalilinsa ya kafa. Kuma yau gashi wai shi ake cewa ya fita, ba zai zauna a garin ba sallallahu alaihi wasallam, kuma ba zai ma shiga ba. Kamar kai ɗan Kano ne, haifaffen Kano, a ce ma ba za ku shigo Kano ba. Ko kana wani gari wanda yake mafi kusanci da Kano, kamar kai ɗan Zaria ne, sai ka zo Kano za ka koma Zaria, a ce ba za ka shiga Zaria ba. To ire-iren wannan abubuwa sai a ce ba za ka shiga garin ba, ya za ka je? To haka aka yi wa manzon Allah. Kamar a ce an kore ka daga garin, kai ko ma kai ba ɗan gari ba ne, a ce an kore ka daga gari, ya da ciwo. Ko bare a ce a kai ɗan garin ne sai aka ce ka fita daga garin, abin da ciwo. To shikenan sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce to abin da za a yi, aka ce a dakata, kar a yi yaki. Eh, abin da za a yi, a bi su ta laluma. Ta laluma shine abin da ya faru a nan a lokacin ya sulhul Hudaybiya din. Da manzo Allah ya zo sai Sayyidina Umar yake cewa ya Rasulullahi, wai ba kai kace mana za mu shiga Makka ba? Manzo Allah ya ce ni nace za mu shiga. Ba kai kace Makka za ta zama garin musulunci ba, za mu shiga mai umara? Ya ce ni na faɗa, amma na ce ma ga shekarar da za mu, ai ban ce ma ga shekarar da za mu ba. To aka tafi a haka. Da aka je, manzo Allah sallallahu alaihi ya ce musu abin da za a yi, kowa ya je ya yi shirin ya harami, bayan ya harami kowa ya je ya yanka abin yankansa. Kowa bayan ya abin da zai yi azama an gaba, sai kuma mu zo mu juya. Sai mu sa bayar guran su bai daɗi ba, aka ɗan ja tunga kamar ba ba za su yi. Sai manzo Allah ya shiga ɗakinsa, tantinsa. Da ya shiga tantinsa gurin Nana Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda. Sai.
Sai ta ce, to ai ya Rasulullahi, ina ganin da ka je ka fara yi, da in suka gani su kayi, ai ba za su tsaya jayayya ba, su ma yi za su. Sai manzo Allah ko ya fito, sai yayi, yana yi, ya soke, ya aski, yayi waye, yayi waye, sai gashi wannan yayi kamo na, sai wannan yayi, wannan yayi, shikenan. Kaga ina mai cewa mata ba a ɗaukar shawararsu, ina ma ce mai cewa mata ba su da hankali. Wata mace ta fi wani namijin ba hankali. Gashi wannan kana ji matan manzon Allah ta bayi shawara akan abin da ya zama masala ga addini, masala ga sabon manzon Allah. Ka gani? Wata mace ta yi wata shawara ta fito namijin ba. Wani da zai zo ka nemi shawarar sama ya je ya yadda kai, ya halakar da kai. To amma duk da haka ne malamai suka ce akwai gaɓoɓin da ake bin shawarwarin mata ko? In za ka fita mace ta ce kar ka fita ka tsaya ka karya, to ka tsaya ka karya. Eh, an gama girki, ka ta ce kar ka fita mai gida, tsaya ka diba, to tsaya ka diba, shawara ce mai kyau. In ta ce ga irin makarantar da za a sa yara mai kyau, to sai a sa su. In ta kawo shawara ta ce ga wani irin tsarin abu, sai a zauna a auna a tantance a bi. Amma akwai guraren da kuma ba a bin shawarar mata, saboda gurare ne wanda duk da malaman falsafa suka ce a duniya kana son shawarar da idan ka nema, kana neman abu mai saurin yin salmi, to ka nemi mace. Da ka kawo abu kana gama faɗe, ta gama auna shi a kwakwalwarta, za ta ce ga mafita. To amma ba kowace mafita ce mafita ba. Mafi yawan mafitar an shiga dirmiya a ƙasa za a yi, ba mafita ce ɗodar ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai Ummu Salama, Allah ya ƙara mata yadda, ta kawo shawara, sai kuma aka yi aiki da shawararta, kuma sai aka samu tsira. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka wannan kenan. To sai zamanto abin da malam ya ci gaba da kawo mana yake cewa bayan sulhul Hudaybiya, ƙasa da wal mushrikuna anil baiti wa qamu bil Hudaybiya sharan, manzo Allah ya zauna tsawon wata guda a Hudaybiya. Fasalihu ala an yurajihu ma amaru zalika kama jaa. Sai aka yi alkawari da manzo Allah, aka rubuta duk wanda ya gudu daga gare mu ya je musulunta, za ku da mana da shi. Kaji wani wa ko kuma duk wanda ya fito daga musulunci ya dawo kafirci, ba za mu ba ku shi ba. Kaji wani son zuciya. Wai su idan mutum ya musulunta, ya gudu ya musulunta, wai manzo Allah zai dawo da shi. Su kuma idan mutum ya dawo daga musulunci ya zauna kafirci, wai sun karɓe shi kenan, ba matsala. Sai manzo Allah ya ce to shi kenan, ba matsala, mun yadda. Idan ko mutum ya zo ya ce ya musulunta, sai manzo Allah ya ce a ga abin da muka yarjejeniya, ka koma. To mafi yawa shine aka samu wani wadi tsakanin Makka da Madina, inda mafi yawan wanda suka musuluntan suka tafi daga gurin su mushrikan, manzo Allah ya da su sai suka fitanti a wanda za mu bayanin su a gaba insha Allah. Shikenan ana Nana nan ana tsakanin wannan aka rubuta sulhu. Sannan kuma duk wani abu da ya geta ya shiga garin, su kashe shi za su. Amma idan manzo Allah ne ba zai kashe ba. San zuciya ne irin na mushrikai da kafirai. Shikenan aka tafi haka. Sannan kuma aka yi sulhun cewar su ba su yarda Rasulullahi ba ne, don ba su yarda manzo Allah ba ne. Aka rubuta, sai na Aliyu ya rubutu cewar gashi min Muhammadu Rasulullahi. Daga nan suka ce abu ba biyar, sai dai an soke Rasulullahi, mun ban yarda shi rasul. In mun yarda Rasulullahi ne, ya za mu jayayya da shi, ya za mu hana shi ga ba wannan. Shikenan aka soke. Wanda akwai wata magana a ciki wanda ake cewa manzo Allah ya taka ya yana a nuna mai Rasulullahi, duk da tana da rauni, to amma dai ko da take da inganci a wata mahangar, ba ana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ummi ne titir ba wanda bai san komai ba. A'a, wannan wasu jahilan suna amfani da ita don shafa manzon Allah kazanta sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ba haka abin yake ba. Sai aka soke, bayan an soke sai aka da manzon Allah sallallahu alaihi aka zauna, bayan an yi wannan aka koma Madina. To wannan kenan. Wa kaful muslimuna Gabaran kuffar, sai musulmai sabon manzo Allah suka dinga jin tsoron abin da yake na daga makircin wato Yahudawa mushrikai, tunda sun san bayan an wannan kulla sulhu za su iya zuwa su lamance su, za su iya zuwa su yaƙe su. To wannan sai malamai suka ce saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya halatta yaƙi, tunda musulmai suna cikin tsoro, kafirai za su iya zambata su bayan an kulla wancan sulhu, su saɗaɗo su saɗaɗo su yaƙe su, tunda ba ɗaya ba biyu ba sun musu haka, tunda shi kafiri bai da alƙawari, ko an kulla alƙawari sai ya saba. Shi sa kaga har yau a diplomasiyar duniya duk abin da za a kulla na zaman lafiyar duniya, Yahudawa sai sun karya shi, saboda ba su da alƙawari. To wannan sai zamanto Allah Tabaraka wa ta'ala sai ba su ƙarfi su musulmi, aka ci tunda abin haka ne, to faqatilu fi sabilillahi alladhina yuqatiluna, kuma an ba ku dama da fawa ku yaƙe su, in ne suka zo suka yaƙe ku, kuma ku yaƙe su, ko ma ba su yaƙe ku ba ku yaƙe su. Wannan sulhu ya ƙare. To aka zauna bayan wannan, bayan an yi wannan shine sai aka yi wannan hukunci. To ba a yi yaƙin ba, ana nan sai waɗancan yaƙoƙi da muka yi bayanin su a baya. To shikenan malamai suka ce wannan aya tabbas ta sauka ne akan Ibn Zaidu da Rabi'a. Wasu malamai suka ce a'a, ba haka ba, ba akan wanda ta sauka. Dalilin wancan shine dan a ƙara wa musulmai ƙarfi da ƙwarin gwiwar musulunci, sai aka ce kawai su yaƙi. Wasu malaman suka ce wannan aya an soke ta da faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratu Tauba, wa qatilul mushrikina, iya mushrikai kaɗai za ku yaƙa. Wasu malaman suka ce wannan aya da arama ya ja an soke ta da faɗin wa qatilul mushrikina. To wasu malaman suka ce a wannan ayar ma ita wa qatilul mushrikina ai karfafar wancan aya take, domin Allah ce wa qatilul mushrikina kafa, gabaki ɗaya Allah ya ce a kashe mushrikai, kar a ƙyale su. To wannan kenan. Bayan haka sai faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala. To Ibn Abbas an kawo magana da gare shi da Umar dan Abdul Aziz da Malam Mujahidu suke cewa wannan aya har yau tana cikin hukunci. Ai qatilul lazina, ku yaƙi waɗannan waɗanda suka kasance hum bi halatu man yuqatilunahum, halin wanda suka gaci ku yaƙe ku. In sun yaƙe ku, ku yaƙe su, in ba su yaƙe ku ba, ku rabu da su. To wannan aya tsakanin haka take, in sun yaƙe ku, ku yaƙe su, in ba su yaƙe ku ba, ku rabu da su. Wannan inji Ibn Abbas da Umar dan Abdul Aziz da Malam Mujahid. A cikin kuma haka sai aka ce amma a cikin yaƙin wala ta'atadu, ko kamar yadda arama, kar ku ƙetare iyaka. Menene ƙetare iyaka a nan? Sai malamai suka ce fi qitalin nisa, kashe mata. In ana yaƙi ba a kashe mace. Wasu biyar da ƙananan yara, in ana yaƙi ba a kashe ƙananan yara. War ruhban da malamai, in ana yaƙi ba a kashe malamai. Wa shababihim da kuma matasa. Matasan wani iri? Ɗan ƙananu wanda suke tasawa, su ne ba a kashe. Amma daga wanda ya haura shekara 20 da har zuwa tun da zamanin manzo Allah sun salama, a Ibn Abbas ko Ibn Mas'ud in ban manta ba, ya zo za a fita yaki, sai yana ɗan shekara 14, wata ruwayar 13, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya zo ya ce shi ma a fita da shi. Sai manzo Allah ya ce a'a, ka koma, ba yanzu ba. To wannan malamai suka ce yana ɗan shekara 13, shekara da ta zagayo aka tafi za a tafi yaƙi da za a tafi wani yaƙi, sai aka tafi da shi ya cika 14. Wasu malaman suka ce a yana 14 ne, da wata shekarar ta zagayo sai ya cika 15, sai aka tafi da shi. Tunda mu a musulunci 15 ne ka'idar balaga mafi sama kenan, amma daga 13 ma ana iya balaga, 14. Amma tsarin bature ne sai an kai 18. Wannan tsarin bature ba tsarin musulunci ba. Wani ma daga 12 yana da malamai suka ce yana daga cikin abin da mutum ya samu ne mai gina masa jiki. Wasu malaman suka ce mafiya ma cika balaga mafi sauri su ne mata, suna iya balaga a shekara 11, 12, sabila da idan sun samu abincin da yake gina musu jikinsu. Shi dama Abinci da yake da gina jiki shi yake kai wa zuwa ga mutum ya samu balaga da wuri. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To saboda haka a tsakanin wannan sai aka ce ba kashe mata, ba kashe yara, ba kashe malamai, ba kashe wato ƙananan yara wanda suke su ba su wuce balaga can ba, ba kuma su zamanto ƙananan yara ba. Wanda suka zamanto 'yan 18, 19. To wannan kenan. To qala Abu Ja'far an-Nahhas, Imamu Abu Ja'far yake cewa wa hadha asawu qaulai, wannan shi yafi inganci daga maganganu guda biyu fi sunnati, a cikin sunna. Wan nazar, abun duba a nan, fa amma sunnati fa hadisu Ibn Umar anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ra'a fi ba'di magabihi. Manzo Allah sallallahu alaihi ya ga wato an fita wani yaki da manzo Allah, sai ya ga imra'atu, wata mace, makatula, an kashe ta. Fakare hazalika, sai manzo Allah ya ƙi haka. Wala ha an katalin nisa'i, manzo Allah ya ce na hana kashe mata daga yau, kar yaƙin da aka fita aka ƙara kashe mace, wasu biyanu da ƙananan yara. Rawahul a'imma, wannan hadisi al'a'imma baki ɗaya na malaman hadisi sun rawaito shi. Kaga musulunci dan tsari, ina mai cewa wai a ba mata yancin su, masu yawan gwani suna ai mata musulunci ko kaza ana tauye mata haƙƙinsu ko kaza, duk shi babban za su ke wannan. Musulunci shi ya fara kawo wa mata yanci da ɗauki. Ku koma ku karanta a littattafa, ai akwai littattafa na turanci na musulunci wanda aka fassara da turanci. Ka koma ka ji kafin zuwan musulunci mata abin da ake musu. Mace sai ta auri maza 10, mace sai ɗanta ya gaje ta ko ɗan mijinta ya gaje ta. Idan mijinta ya mutu, mace ba za ta koma gidansu ba, ba za ta ƙara wani auren ba, a cikin wannan ahalin za ta zauna ta yi musu bauta kamar baiwa. Musulunci ya zo ce a ya hana wannan. Daga ranar da musulunci ya bayyana, ya ce bai baya bai yadda da wannan ba. Wannan shine tauye haƙƙi da mata yanzu ake ziga su suke kaucewa musulunci. Kuma banda son zuciya irin na masu son zuciya, masu su feminist din, masu cewar ba mata yancinsu. Idan ka koma za ka ga duk abin da mata suke yi na zaluntar maza, za ka ga mace ta daddage ta farawa namiji ruwan zafi, ta kwaile shi gaba ɗaya sal, wata ta turo namiji daga bene. Za ka ga mace duk irin wannan matan ba sa fitowa su faɗa. Sai wata ɗaya mace da aka samu wacce take ta irin wannan ƙoƙarin, wata mutuniyar Zaria wacce take uwa baba Aisha ko sunanta in ban manta ba, yar jarida ce wacce tana rubuce-rubuce, tana wayarwa da mata kai akan cewar ire-iren waɗannan abu da ake ziga su abubuwa ne na halaka, ba abubuwa ne masu amfani ba. To irin wannan ya kamata a ce ana samu masu alkhairi suna wayarwa da 'yan uwansu mata kai. Za ka samu mace idan namiji, kamar yadda idan namiji ya dawo daga gida, wani namijin za ka ga ya ƙi shiga gidansa har 11 dare, har 10 yana majalisa ana yi. Da za ka tambaye shi me yasa baya shiga gida da wuri, zai gaya ma matarsa shi ta gallaza masa. Akwai namijin da yake cewa matarsa ma gaba ɗaya ba wata alaƙa aure da take haɗa su. Kuma amma musulunci ya ga abin da ya ce. Idan ya ce zai ƙara aure kuma sai ta tada bala'in duniya, ba zai ƙara aure ba, ya cuce ta, ya yi kaza, ya yi kaza. Kuma duk wannan su feminist ɗin ba za su fito su ce wannan ta wuya haƙƙin ɗan adam ba ne, shi ba a ce an tauye masa nasa haƙƙin ba. Sai ita za ta fito da ce ta an tauye mata, ana tauye mata. Kamar yadda nake samun labari, in ka je a Ingila a ma'aikata ko a ma'aikatar gwamnati, albashin namiji a ofis iri ɗaya, a aiki iri ɗaya, albashin namiji yana gaba da namiji. Mace tana ɗaukar rabin albashin namiji a ofis ɗaya, a irin aiki ɗaya. Me yasa? Saboda su ba su yarda mace cikakkiya ba ce. Akwai wani littafi wanda wani malami ya rubuta, ya tattaro dukkanin abubuwan da ƙabilu ko yarurruka ko ƙasashe suka faɗa akan mata, irin su Indiya, irin su Italy, irin su Germany, irin su Amerika, irin su Isra'ila. Wasu sun ce mata Ba mutane ba ne, wata halitta ce kawai wacce mai wuya sha'ani. Wasu suka ce a wallahi kai mata ma kawai nau'i ne daga cikin irin dabbobin daji. Wasu suka ce a kawai mata ma su dai kawai gasu nan gasu nan ne. Shi sa daga ciki ka koma ka gani abin da Yahudawa suke, idan matan suna jinin al'ada ba sa barin su su shigo cikin su su mu'amala da su, sai a gina musu daki can baya faskwata, a ce can za a killace su, wai suna wata cuta, suna kazanta. Musulunci ne ya ce a hir a yi dukkanin mu'amalar, kowace irin mu'amala, illa saduwar aure ita kaɗai ce ba za a yi da mata, amma komai a yi tare da su, su girka a ci, su yi komai, a yi zauna a duk abin da har na Aisha Allah ya ƙara mata ta yadda take cewa na kasance ina haida, manzon Allah sallama yana runguma ta sallallahu alaihi wasallam. Na kasance ina haida zan ci abu ba manzon Allah ya ci sallallahu alaihi wasallam, amma wallahi Yahuda ba sa ci. Su masu cewa a ba mata haƙƙin su, wallahi ba sa, idan mata suka shiga haida ko rasu suke, sai sun gama suke dawowa su tare tare da su. Me yasa duk mata ba za su tsaya su yi wannan la'akarin ba? Kaga an raina ni'imar da Allah ya mata iyayenmu sai su tsaya su lura da wannan. Musulunci manufarsa a gudu tare, a tsira tare, a shiga aljanna baki ɗaya. To Allah ka sa mu aljanna baki ɗaya. Amma ba daidai ba ne na abin da mafi yawan mata suke. Sai ka ji wata ta zauna tana faɗa, akwai wacce mata ce Allah ya tsine wa maza duka. Duka maza ta tsine musu. Wata kuma ta ce namiji ba ɗan goyo ba ne, bayan uwar shi ta fara goya shi. Duka ne ire-iren waɗannan za ka ji kowane abubuwa a ce ma kaza, a ce ma kaza, duk akan namiji. To amma kai kuma namiji abin da ake so haƙuri za ka yi. Eh, haƙuri kawai shi ne mafita. In baka yi haƙuri ba, kai kuma kai ne kullum a ruwa. Eh, manzo Allah ya faɗa mana. Za ku yi taiwa mata abubuwa, ku yi musu abubuwa. In za ka yi mace abu sau 10,000,000, rana ɗaya in ka ɓata ba kai ba, ko rana ɗaya in ka ɓata mata, za ta ce mai ka taɓa yi a ran ko? Za ta ce mai ka taɓa yi. Za ta ce mai kuma kai ne kaza, kai ko budurwa ce da kai, ko mata ce da kai, ko kaza, har mahaifiyarka in za ka shekara 1000 ka ne mata abu, akwai wurin da sai ta ce ba kai kaza ba. Wanda kuma kai a dattakunka kana jin wannan ai ba sai an yi magana an ce ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Lokaci yayi, za mu dakata da abin da muka faɗa ya zama ne Allah ta da mu da wannan muka kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓa harshe, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Ka sanya mu daga cikin bayin ka yantattu, ka yanta mu a cikin wannan wata, ka yanta mu a cikin wannan wata ya Allah, ka yanta mu a cikin wannan wata. Ka sa muna cikin bayin da za ka yi wa rahama da gamdakatar da dukkanin wasu ni'imomi na wannan wata mai albarka. Magabatanmu ka ji kansu, ka gafarta musu. Namu iyayen da suke raye Allah ka raba mu da su lafiya. Malamin mu ilmu wal qur'an matanan wa tafsira, Allah ka yi musu sakayya da gidan aljanna. Har masa na Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam salati goma ga annabi. Kafin na akwai tambaya? Akwai tambaya? Ba tambaya to salati goma ga annabi. Istighfari haidara sha biyar, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Qul huwa kafa uku walidanmu da suka mutu Allah ya ji kansu, Allah ya gafarta musu. In ajalin mu ya zo Allah ya sa mu cika da imani, mu tashi da imani. Falaki da nasu sharrin mutum da na aljan Allah ya kare mu, sharrin dare da rana Allah ya kare mu. Ayatul kursi marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya Allah ya kara mana lafiyar gari da ta jiki, Allah ka ba mu zama lafiya.
صل على سيدنا محمد في الأولين، وصل على سيدنا محمد